Wannan yana magana akan kiyamul laili da yayi tsakanin shi da matarsa a gida da ya je masallaci yayi cikin jami'i, wanne ya fi lada? Ku gane, sallan nafila a ɗaki hukuncinta daban, ko kuma mu ce sallan nafila a cikin watan Ramadan hukuncinta daban da wajen Ramadan. Yanzu a wani wata da ba Ramadan ba, ka yi sallan nafila a cikin ɗakin ka shi ya fi lada sama da ka je masallaci ka yi sallan nafila. Ko da masallacin Annabi ne da ke Madina, ko da masallacin Makka ne na Ka'aba, ka yi ta a cikin gida ya fi. Dan hadisin Bukhari da ce ij'alu min salatikum fi buyutikum wa la tattakhizuha quburan. Sannan kuma wani hadisin manzo Allah ce khairu salatil mar'i fi baitihi illa al maktuba. Wato ku sanya wani kaso na sallolinku a cikin ɗakunan ku, kar ku riƙe ɗakunan ku kamar makabarta, yadda ba a sallah a makabarta kuma ba ku yin sallar nafila a cikin ɗakunan ku. Ma'ana ku raya ɗakunan ku da sallolin nafila. To wannan ana magana a wajen Ramadan, amma a cikin Ramadan kuma salatu tarawihi ka yi ta a masallaci ya fi lada sama da ka yi ta a gida kai da matarka. Kun ga akwai bambanci. Wanda ya kalli waɗancan hadisai da suke magana akan umumin nafil fil buyut sai ya ɗauka cewa ya shafi hatta salatu tarawih ko qiyamul layl cikin Ramadan, wanda salatu tarawih cikin Ramadan wata sunna ce mai zaman kanta a yi ta tare da liman a masallaci. Manzo Allah ya yi ta hasu uku, a karo na huɗu bai fito ba. Abin da yasa bai fito ba kuma ya ce da mutane, na ji tsoron kada in fito a wajabta muku, kuma in an wajabta muku ba za ku iya ba. Sahabbansa sun zo sun rayar da wannan suna yi tare da mutane. Ko manzo Allah ya faɗa cikin hadisi ya ce man qama ma al-imami hatta sarafa kutiba lahu qiyamu layla. Duk wanda ya tsaya tare da liman a masallaci bai tafi ya bar liman ba har sai da liman ya sallamar ƙarshe, to za a rubuta masa kamar ya kwana yana sallah. To kaga wannan ita ce falalar ka yi salatu tarawih ko qiyamul layl a masallaci tare da liman, ya ɗara ka yi a gida kai kadai.